Akwai wani ƙauye mai suna Kunguru da ke tsakiyar daji. A ƙauyen nan mutanen ƙauyen sun saba da zaman lafiya. Sannan kuma suna nomansu cikin kwanciyar hankali. Kwatsam sai wata babbar macijiya ta bayyana a cikin wannan ƙauye mai suna Karkanya. Karkanya macijiya ce mai girman gaske, tare da fatar zinariya wadda ke ƙyalli a hasken rana. Ta fara bayyana ne bayan damana, bayan dukkanin mutanen ƙauyen sun yi noma sun tattara amfanin gonansu sun mayar da shi gida. Nan ku ta sako kayi ta fara addaban mutanen ƙauyen da daddare da rana da yamma, addabi mutanen ƙauyen ba dama su fito cikin gari su yi walwala. Duk lokacin da dare ya yi sai a ji kawai mutanen ƙauyen wasu na ihu, wasu kuwa a nan suke salwantar da rayuwarsu a sakamakon harin da macijiya Karkanya take kawo musu. Mutanen ƙauyen suka taru a wannan fadar ƙauye domin yanke shawarar ya za su kawar da wannan matsalar. Sun yanke shawarar kiran wani tsofo mai maganin gargajiya wanda ake kira da Malam Waziri. Shi ne aka ɗorawa alhakin kawo ƙarshen macijiya Karkanya. Malam Waziri ya kwashi kwanaki 3 yana shiri, yana haɗa ganyen magani da kayan asiri. A ranar Juma'a, Malam Waziri ya yi umarni wa mutanen gari cewar kowa ya zauna a gidansa ba tare da ya fito ba. Ya nufi wajen da aka ce masa macijiya Karkanya ta fi zama a wannan waje. Macijiya Karkanya tana zama ne a wani babban kogo da ke bayan gari. A lokacin da ya isa wannan kogo sai ya fara addu'o'i da ya saba, yana cewa, "Ke macijiya Karkanya, ki fito ki bar garin nan kafin kwananki ya ƙare." Nan macijiya Karkanya ta fito tana faman kawo masa faɗa. Ya ciro wani magani da jakarsa nan ya jefa mata. Take wannan macijiya ta faɗi ta mutu, nan ya ɗauko gawarta ya tafo da ita gari. Tun daga wannan rana mutanen ƙauyen nan suka dawo zaman lafiya kamar yadda suka saba a can baya. Sun kuma naɗa wata rana ta tunawa da Malam Waziri a matsayin jarumin da ya ceci wannan ƙauye daga hannun macijiya Karkanya. To mai sauraro, nan ne ƙarshen wannan labari na macijiya Karkanya.